Sunana Harisa kuma an fi sani na da Laudi a shafukan sada zumunta. Shekaruna 56, kuma ni mutumin birnin Kano. A nan aka haife ni, a nan na yi karatu, a nan na yi aiki, a nan kuma na yi ritaya. Sha'awar tsofaffin hotuna ta shiga raina, kuma lokacin da na karanta tarihi a makaranta, sai ya zama da duk lokacin da na shiga cikin library ta ko kuma hankali na kan waɗansu tsofaffin hotuna na cikin waɗansu tsofaffin littattafan, sai na ta duba su, na ta tunanin yadda waɗannan mutanen suka yi rayuwa a lokacinsu, na ta kwatanta ta da irin wannan rayuwar da nake ciki. To har Allah ya kawo mu wannan zamanin, sai na yi tunanin cewa me zai hana na buɗe wani shafi da rinka wallafa su, saboda wataƙila a samu mutane masu sha'awar tarihi kamata, waɗanda in sun riga sun ga irin waɗannan hotuna zai ba su sha'awa su ma kamar yadda ya bani. Ba sai da haka. Su waɗannan hotuna nakan same su ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko ita ce a wajen karance-karance. Nakan je library wani lokaci, wani lokacin kuma waɗansu littattafai da na mallake su, ko a ciki nakan samu hotuna, to sai na ke su, sai na wallafa su. Wani lokacin kuma a cikin intanet nake samun hoto. Akwai websites da yawa kamar Flickr. Akwai hotuna da yawa na waɗansu Turawa da suka zo nan, waɗansu tun cikin 1960s, waɗansu 1950s. Za a ga hotunansu da yawa da suka wallafa su. To na samu hotuna da yawa. Akwai kuma National Archives na Birtaniya, Colonial Office, suna da hotuna tuli. To su ma na samu hotuna da yawa waɗanda na wallafa a nan. Sannan kuma wani lokaci nakan samu hotuna a wurin mabiya waɗanda suke bin shafuka na. Game da batun hakkin mallaka, yawanci hotunan da nake wallafawa waɗanda na riga na samu daga intanet, a ƙasansa akan yi bayanin cewa waɗannan hotunan wato za ka iya amfani da su. Wani kuma copyrighted ne. Ina iyaka ƙoƙari na na ga na tsallake waɗannan. Amma hotuna da yawa tuli waɗanda suka yi dogon lokaci kamar waɗanda ake samu a National Archives, wannan you are free. Ba ka da matsala idan ka riga ka wallafa su. To na fi mai da hankali akan irin wannan. Sannan kuma a cikin Flickr da na riga na baka labari tun da farko cewa na samu hotuna da yawa, waɗansu nakan tuntuɓe su waɗanda suka wallafa hotuna. Domin a cikin followers ɗina suna daga cikin waɗanda suka wallafa hotunan da na sassaka a Flickr. Saboda haka waɗansu da kansu sukan turo min hotuna. Misalin da zan baka na wani mutum ne da yake zaune a Ingila. Ya turo min hotuna da yawa waɗanda na samu a Flickr. Kuma ya turo min waɗanda bai ma wallafa su a can ba. Saboda kaga wannan bani da matsala da su. Duk hotunan da suka riga suka haura shekara 5 ba su cika samun hakkin mallaka a kansu, ko shekaru 90 har 80 ba, ba su da matsala. Akwai wani hoto da na taɓa wallafa shi na Zaria, garin Zaria. Lokacin Turawa ma ba su ci garin. Da daɗewa, ina tun shekara ta 2022 na saka shi wajen Janairu. To wannan hoton yana daga cikin hotunan da suka kowanne daɗewa wanda aka ɗauka a nan ɓangaren ƙasar. A lokacin ma ban tsammanin sun ci Zaria ba, domin wajen shekarar 1901 ne aka ɗauki hoton. Ba shakka akwai hotunan da Ya ja hankalina inda na daɗe ina kallonsa. In ka tsaya ka ɗauki hoto tsoho kai masa kallon tuwa, za ka ga wasu abubuwan da ba kowa bane zai kula da su. Akwai wani hoto da na taɓa wallafa shi, ba zan iya tuna lokacin da na wallafa shi ba, na waɗansu Turawa lokacin da suke ɗiban soja. Wannan hoton ya ja hankali. Mutane ne ga su, ban san a inda aka ɗauki hoton ba, shi ma a cikin National Archives na same shi. Da nan hoton ya ɗan ja hankali na, domin kuwa akwai mutane da yawa a wurin, banda waɗanda suka yi sahu layi. To fuskokin mutanen da na daɗe ina nazari da kuma yadda mutanen da suke gefe suke ya ja hankali na sosai. Amma wani abin mamaki, wannan hoton bai ja hankalin mutane mabiyana ba da yawa, domin na ga views na hoton. Ko da yake na riga na san yawancin mabiyana duk abin da ke kawo su wannan shafin tarihi. Da yake ina amfani da studio, Meta Studio, wanda zai nuna maka yawan views da aka riga aka samu a shafin lokacin da ka wallafa hoto. Wato wani abu da zai baka mamaki, hotunan da nake sakawa waɗanda ba su jimawa sun samu views. Hotuna masu kala. Wani lokaci ko ka lura, za ka ga ina saka hotuna ko na birnin Kano ko na waɗansu wurare a arewacin Najeriya waɗanda suke ba a jima da ɗaukar su ba. To a nan za ka ga yawanci masu kallon wannan hotunan sun fi yawa nesa da kusa. Gaskiya akwai masu sawa da yawa. Waɗansu ban tsammanin, ba zan iya ce maka ga wanda ya ba, amma dai idan mabiya ne, akwai wanda suka fi ni mabiya suna wallafa hotuna na ƙasar Hausa. Waɗansu ba zan iya riƙe sunayensu ba, ina gani. Kuma ka ga tunda abin da yake bani sha'awa kenan, ai zai zama ina bibiyar shafukansu ina ganin yadda suke. Amma ni wani abu da na fi yi shine yawan wallafawar akai-akai. Wani lokacin sai na yi posters biyar ko sau shida a rana. Suna da matuƙa da gaske. Kuma na wallafa su da yawa. Ina tsammani lokacin da na rinƙa wallafa su tun ƙarshen shekara ta 2021. Lokacin da na mai da hankali wajen wallafa hotuna masu yawa kenan. Amma dai gaskiya suna da yawa. Wallahi babban burina na ga samari wadda suke tasowa sun mai da hankali sosai akan abin da ya riga ya shafi tarihin ƙasarsu da kuma daga inda suka zo. Domin wanda ya riga ya san daga inda ya taho, to ya fahimta kowa inda zai je. Ina da sha'awar na ga samari yaranmu wanda suke tasowa sun ɗauki tarihi da muhimmanci. Sun riga sun ga duk abubuwa, duk yawancin abubuwan da nake sakawa ina sa su ne ba don kawai su nishaɗantar ba, a'a, domin su baka damar da za ka ɗan yi bincike a kansu. Domin idan ka ga hoto, za ka iya zuwa ka faɗaɗa bincike a kansa, wataƙila ka samu wani ƙarin bayani wanda yake ni ban bayar ba, saboda na fi mai da hankali wajen bayar da hotunan ba cikakkun bayanansu.